Hukumar EFCC ta ce ba ta ƙyale Ganduje ba akan badakalar da ya a cikin jihar Kano lokacin na mulkinsa. Duk da gwamna Ganduje fa ya je kotu ya ce a dakatar da hukumar EFCC da bincikensa na wannan bidiyon dalar da ya faru tun a baya. Shin kuna gani wani abu tabbas za a yi shi ne kuma za a ɗau mataki a kansa? Tun a wancan lokaci abin da ya sa ba a hukunta shi ba, domin dukkan wani gwamna yana da wata riga wanda idan yana kan mulkinsa, ko da a ce me, ko da a ce da hujja an samu hujja da gani ta ido da kuma shaidu na gani na ido, tabbas ba za a hukunta shi ba, domin yana da wata kariya ta wannan mulkin nasa. Hakan ya jawo Ganduje a wancan lokaci ya ci banza, kuma sa'an aka ƙyale shi ba abin da aka yi masa. Amma a wannan lokaci bayan saukarsa, tabbas kuma EFCC ta ce ba ta ƙyale shi ba sai ta bincike shi. Bayan bidiyon dala akwai abubuwa da yawa da ake tuhumar Ganduje na sai da filaye, na kwata filayen mutane, abubuwa da dama wanda tabbas sai an tuhume shi kuma tabbas sai ya zo ya bayani a kansu. Da kuma bashin da ya ci wani kusan kimanin tiriliyan 110, kuma bashin ba a gansu ba, tabbas Ganduje akwai tuhuma masu tarin yawa a kansa. Domin a halin yanzu Ganduje fa ido ya raina fata, domin ya san tabbas yana tarin laifuka kuma tabbas ya san shi kansa mujrimi ne. Hakan ya sa je kotu ya ce wai ka a binciki bidiyon sa. A yanzu shi yanzu ya bar gwamna, dole ne sai an hukunta shi, kuma sannan dole sai an kawo shi gaban kotu, ko kuma in ci dole kuma EFCC ta bincike shi. Idan har ba same shi laifi ba za su ƙyale shi, amma idan har suka same shi laifi dole sai an hukunta shi. Mu kuma yan jihar Kano muna goyon baya ce an hukunta gwamna Ganduje, domin abin da ya wa jihar Kano tabbas bai kyauta ba. Ya walakanta wanda ya ɗaukaka shi, ya ci mutuncin mutane sosai, ya ƙwace filayen marayu, ya ƙwace filayen mutane, kuma sa'an nan ya sayar da filayen al'umma ba bisa kan ƙa'ida ba. Tabbas musamman 'yan Kwankwasiya za su ji daɗi ko in ce za su yi farin ciki a ce ga wani lokaci a ce an kama Umar Ganduje an je an sa shi a bayan magarƙama. Domin irin abubuwan da ya aikata tabbas ya cancanci hukunci. Ya abubuwa da dama a cikin jihar Kano, lokaci na ganin kamar lokacin sa bai taɓa ƙarewa ba. Daman fa komai mai ƙarewa ne, idan har ka samu dama tabbas ka dama ta hanya mai kyau, domin idan ta ƙare maka hanya mara kyau ba za ka taɓa jin daɗi ba.